Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Bayan haka, 'yan uwa mahalarta wannan jalsa, masoya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, kowa kullum minna bi ismihi wa wasmihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni ina ganin kamar ai an ƙure magariyar tikewa, tunda Maulana Alhassanul Askari ya jefa kalmominsa na lu'ulu'i, ni da ƙyale na aka yi sai in ce to Allah ya ba mu albarkacin zaman, Allah ya ba mu albarkacin wanda muke zaman saboda shi. To amma ina mai neman albarka ni ma cikin minti 2, wato cewa wannan zaman dalili biyu ne yasa muke yin sa. Dalili na farko, mu nuna wa Allah mun gode da wannan babbar baiwa da wannan babbar ni'ima ta rahama da Allah ta'ala ya aiko mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan ya zama dole akan mu mu haɗu mu ce wa Allah mun gode irin wannan fadala da kai mana ta zamantowar mu al'ummar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu shine mu jaddada abin da muke da shi na ƙauna da murna da nuna mun yadda mun sakankance cikin halittar Allah, annabi shine madubin Allah cikin halitta. Wannan shi yasa watakila sai zaman ya zamanto ya bambanta da sauran irin guraren zama, musamman a wannan wata na Rajab, watan da ya ƙunso alkhairai masu yawan gaske, kamar yadda watakila wanda suka yi sallah tare da mu Juma'ar da ta gabata mun ambaci cewa wannan watan yana da alkhairai mabambanta, ko ba komai yana daga cikin ashhurul hurum, watanni masu alhurma, kuma wata ne wanda Allah ta'ala a cikinsa aka yi wannan babbar hadisa, wato wani babban abun da ya faru na Isra'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan watan, kamar yadda malaman tarihi suka ambata, aka wajabta wa al'ummar muminai wannan gagarumar ibada ta sallah. A wannan watan ne Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'ar manzan Allah sallama ta cewa a juya alƙibla daga Baitul Maqdisi zuwa Baitul Haram. A wannan watan ne musulmi suka ɗanɗani nasara a hannun Khalid ibn al-Walid a lokacin da aka yaƙi Tabuka. A wannan watan aka samu wannan alkhairi. A wannan watan ne musulmi suka sake ƙwato Baitul Maqdisi a hannun Salahuddin al-Ayyubi. A wannan watan ne aka haifi manya-manyan mashahuran mutane a duniya. Mun ambata a wannan watan aka haifi shugaban ɗariƙar Rufa'iya Sheikh Ahmadu Rufa'i. A wannan watan ne aka haifi Jalaluddin Suyudi. A wannan watan ne aka haifi al-Imam Zamakhshari mai tafsirin Kashaf. A wannan watan aka haifi Muhammad bin Musa al-Khawarizmi, babban malamin nahawu. A wannan watan ne aka haifi Maulana Sheikhul Islami, Allah ya kara masa yadda. To masalan Isra'i da Mi'raji da ɗan uwa al-Imam Al-Askari ya kawo tana da darussa manya-manya, amma don Allah zan ɗauki guda biyu. Zaman mu gaban shehunmu Sheikh Malam Uba Sufyanu Ɗorayi ya taɓa gaya mana wata mas'ala ta tafiyar Jibrilu da ya yi da annabi zuwa duniyar sammai. Za mu ga ai ƙwanƙwasa ƙofa Jibrilu yake.
Waɗanda suke wannan duniyar daga ciki tambaya suke, waye? Sai ya ce Jibrilu. Waɗanda suke cikin duniyar wannan saman sai mamaki ya kama su. To Jibrilu, kai da kake hawa kake sauka ba a san kana hawa kana sauka ba, yau kai ne kake kwankwasa ƙofa? Duk yanda aka yi kana ɗauke da wani irin jikin da ba irin jikinka ba. Shi Malam Uba Sufiyanu sai ba mu misali, ya ce idan kana da taga, watakila za ka sa mata net maganin sauro, iska tana shiga tana fita ba ka sani, amma idan ta ɗauko takarda ko leda sai ka gane, saboda iska ta ɗauko irin jikin da ba nata ba. Shi Jibrilu malak ne, khalqun nurani, halitta na haske. Sai gashi ya ɗauko wani irin jiki da yake da cuɗanyan haske da bashariya. Shi jikan Annabi Adamu ne basharan, amma shi kakan Annabi Adamu ne ruhan. Shi yasa sai ya ce Annabi Adam abul bashari, makin Allah ce da shi abul arwahi. To yau ga jikin da yake ɗauke da izdiwajin abubuwa guda biyu, da nuraniya da bashariya. To idan nuraniyar za ta wuce, bashariyar ba za ta wuce ba, sai an buɗe ƙofa. Wannan shine hikimar tambayi Jibrilu, kai ne kake kwankwasa ƙofa? Ce ni ne. Kai da wa? Ya ce ni da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. To wannan muna iya ɗaukan wannan darasin a ciki. Darasi na biyu shine abin da maƙiya annabi ba su son a faɗa, cewa annabi ya ga Allah. Mu a aƙidar mu da abin da muka yi imani da shi, laqad qala qaumun ayana Allah jaharatan. Mafi yawan malamai daga cikin sahabbai sun ce annabi ya ga idanun sadaka, ba da idanun zuci kaɗai ba, ba kuma da ainihin ru'ya ta mafarki ba, a'a, da idanun sadaka. Wanda Allah ya jefa mu wancan ciwon, dukkanin abin da zai shafi kima da daraja ta bakin Allah, har ma yanzu an wayi gari sai a ce Bukhari ya rawaita amma Albani ya inganta. Wato da Albani bai inganta ba, har ma Bukhari ba a da shi ba kenan. Idan an ce ma'aikin Allah ya ga Allah, suka ce ai bai inganta ba. Me yasa bai inganta ba? Suka ce saboda muna da qadiyar hadisin Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace wanda duk ya ce annabi ya ga Allah to ya kaga Allah abin da bai ba. Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha malama ce, tana ɗaya daga cikin fuqaha sahaba, tana ɗaya daga cikin manya-manyan masana fiqhun sahabbai. Don haka abin da ta faɗa iya abin da ta sani ta faɗa. Amma akwai wani sahabi shi kuma sai ya faɗi abin da ya sani, kamar Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce shi kam ya tabbatar da cewa ma'aikin Allah ra'ahu thumma ra'ahu thumma ra'ahu thumma ra'ahu thumma ra'ahu. To rigimar shi ne ta ya ake haɗa hancin waɗannan nasoshi guda biyu? Hadisin sai da Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba. Hadisin Abdullahi ɗan Abbas ya ce annabi ya ga Allah. Dukkanin su wasu sahabatu kulluhum udul. Dukkanin sahabbai adalai ne. To tunda dukkanin sahabbai adalai ne, ta ya za a haɗa hancin wannan nasoshi guda biyu? Sai ka sake komawa labarin Fathu Makka. Lokacin da aka yi Fathu Makka, abin da ya faru shine bakin Allah ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, sai ya ga rubuce-rubuce da zane-zane da aka yi na gumaka. Sai ya ce wa Bilalu, a je a nemo ruwa mu wanke waɗannan zane-zanen da aka yi na gumaka. Bilalu ya fita neman ruwa. Bayan ya kawo ruwa an wanke, ma'aikin Allah ya yi nafila a ciki ya fito. Sai ‘yan jarida suka tambayi Bilalu, da annabi ya shiga ciki kaga ya yi sallah? Ya ce a ga ya yi ba. Wani ɗan jaridar sai ya tambayi Abdullahi ɗan Umar, to Allah, annabi ya yi sallah a ciki? Sai ce na ga ya yi. Bilal bai gani ba, wancan ya gani. Bai ya faru? A lokacin da Bilal ya tafi neman ruwa, lokacin annabi yana da shi, yasa ya faɗa abin da ya sani, bai gani ba, bai yi ba.
Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita kuma mai ya faru? Nassin hadisi zai ce da mu: "Khuzu nisfa dinikum an hadhihi al-umaira." Ilimin addinin rabi yana hannun Sayyida Aisha. To rabin ba bai zo hannunta ba. Daga cikin rabin da bai zo hannunta ba, har da mas'alar ganin Allah. Shi kuwa daga cikin abin da ya canka da ilimi, Abdullahi dan Umar da sauran sahabbai ire-irensa, su kuma suna rabin yana hannunsu ne annabi ya ga Allah. Da haka wasu sahabatu kulluhum udul. Wannan shine abinda muke iya ɗauka a ciki, cewa annabi ya ga Allah da idanunsa na ka. Wannan sai ya sa dukkanin sahabbai da wanda suka biyo bayansu, babban abin da suke cewa shine ba mu da wani abin neman yardarsa sai Allah da annabi. Don haka Allah ta'ala ya ambata cikin littafinsa: "Wallahu wa rasuluhu a haƙu ayyurdu." Allah da annabi su suka fi cancantar a nemi yardarsu. In dai mutane suna da imani, to suna neman yardar Allah, suna neman yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi Allah ya kara masa yadda sai ya ce: "Iza radiyal mukhtaru anni falam ubal maqala wishatin wai ka Hindu gabu." Yace kun gani ɗin nan, wallahi idan dai annabi mai suna al-mukhtaru ya yadda da ni, falam ubal, ba zan damu ba, maqala wishatin, na maganar masu surkulle da masu maganganu, wai ka Hindu gabu. Sai malamai suka ce to, Shehu sai ya kawo sunan Hindu a nan. Wace ce wannan Hindu? To ba sunan wani mutum mu'ayyani ba ne, a'a, yana nufin kowaye zai yi fushi da ni, in dai annabi ya yarda da ni, wancan ya je ya sha'aninsa. To me yasa ya kawo sunan Hindu? Bari in ba ku wannan duk wannan nan, saboda sunan Hindu a harshen Larabci mu'annas ne ma'ana, amma muzakkar lafaz, lafazin na muzakkar, a ma'anarsa na mace ne. To kenan ko namiji ne ko mace ne yana fushi da ni, amma annabi ya yarda da ni, to wallahi tallahi ni ban damu ba. Shi yasa sai Allah ya kara masa yadda, kowane irin abu ka same shi, ina za a samu annabi? Duk inda za shi, ina za a samu annabi? Ina za a samu yardar annabi? To yawa, babu abin da yake ƙara mana imani, ya ƙara mana murna, ya ƙara mana farin ciki, ya ƙara mana godiya ga Allah irin wannan zaman mu zauna mu ambaci Allah, mu ambaci manzon Allah, a gaya mana abin da zuciyarku take so. Muna fata waɗanda suka haɗa wannan jalsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkanin waɗanda suka zo bakin annabi, annabi ne ya gayyato mu, muka amsa gayyatar annabi, to muna fata annabi ya karɓe mu alfarmarsa a gurin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri, samahatul Doktor Imam Hadi Imam Gadaka, Allah ya saka da alheri. Ana cikin jawabi, akwai ɗaya daga cikin manyan baƙi sun halarci wannan guri, shi ne Alhaji Gambo Tanko. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya ƙwarai. Alhaji Gambo Tanko kullum a gurin maulidi in ka zaga za ka gan shi. Allah ya ƙara lafiya.